Lokacin da ake gabatar da wannan taro, tarukan taron ya bayyana abubuwan da suke sun ƙayatar ƙwarai da gaske. Daga cikinsu, a ce za a yi taro akan mutum ɗaya, amma mutum ɗayan nan a ce masana su zo su haɗu da waɗanda Allah ya musu baiwa akan harshen Larabci, da wanda suke da baiwa akan dirasa Islamiyya tsantsa, Islamiyya ɗin kuma tare da rassanta, a ce fiƙihu, a ce tauhidi, a ce tasawuf, a ce abin da ya shafi wato harkar tafsirin Alƙur'ani, a ce abin da ya shafi ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sauran abin da ya danganci fannoni na dirasa Islamiyya. Kowa ya zo ya samu nasa rabon. Waɗanda suke masu Hausa su ma su zo, kowa ya samu nasa rabon. Abin mamaki, abin sha'awa, har na samu masu tarihi ma su ma su ce sun samu nasu, har masu kimiyya su ma sun samu nasu akan shahasiya guda ɗaya. Al'umma da yawa sun fita, kowa ya sami abin da zai amfani da shi. To wannan wato wani babban alkhairi ne a ce da gaske mu Allah ya ba da wannan albarka. Mun gode wa Allah, mun gode wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma ƙara jaddada godiya ga ita Jami'ar Bayero wadda ta yi wannan tunani, wata yi wannan mazarar damo wadda za ta amfani al'ummar musulmi a ko'ina a duniya, ba mu kaɗai ba, ko'ina za a amfani da wannan hidima da aka yi. Wannan Allah ya yarda, bayan sallar da ake faɗa, an ce sallah mai dogon baya, to ta fara tun daga yau. Insha Allah za mu yi ƙoƙari yadda za mu ci gaba da haɗa gwiwa da su, a yi ƙoƙari kuma dukkanin maƙalolin nan da aka gabatar, da na Hausan da na Larabcin, har da Faransanci an rubuta, da na Turanci. In Allah da za mu yi ƙoƙarin yi mutabar abin, mu haɗa gwiwa da su, mu ga duk an buga abin ya zama littafi wanda kuma za ta ci gaba da amfanuwa da wannan. Allah ya yarda. Allah Ubangiji ya ƙara amfanin mu da waɗannan bayan Allah, ya ƙara haskaka musulunci da musulmi da rayuwarsu da kuma irin abubuwan da suka yi na hidimar musulunci. Daga abin da muke wa Allah godiya kuma a kansa, har yau akwai wani alkhairi da Allah ya ba mu na wato samun damar buɗe tasha ta Ƙadiriya zalla. Wannan abin alfahari ne, abin alkhairi ne. Mun yi lokacin da wato ba a buƙatar a ji sautin Ƙadiriya, ba a buƙatar a ji wani abu da sautin Ƙadiriya. In ma an ce a zo a yi, in an zo an gaishe ku, an je an yi abu, to sai a ƙi sakawa. An yi irin waɗannan abubuwa, an yi duk irin yadda za a kada a ji wani sauti da sunan Ƙadiriya ya fita. Duk an yi irin waɗannan abubuwa, an yi duk an gama. Yau alhamdulillahi, albarkacin tsayawa akan gaskiya, albarkacin dogaro da Allah subhanahu wataala, albarkacin kyakkyawan niyya, ga shi Allah ya ba ku damar ku yi abin ku naku na kanku, tona mai na 100%. Irin damuwar da muke da ita da kukan da muke da shi na hanyar yadda ake wato fetsare kafafen yaɗa labarai da lalata tarbiyya da jefa shubha da raunar imanin musulmi da lalata tarbiyyar matasa da gurɓata imanin musulmi. Muna ta kuka da irin waɗannan abubuwa. To Allah ya ba mu damar da wato mu ma za mu ba da tamu gudunmawar wajen mu ga cewa mun yaƙi wannan abu. Saboda haka wato tasha ce ta dukkanin Muhammadi, ba Baƙadire kaɗai ba, duk Muhammadi tasa ce, duk mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama tasa ce. In Allah ya yarda, cikin yadda Allah, Yadda aka fara wannan lamari haka zai tafi, ba abin da za a ji sai ilimtarwa, sai tacacciyar shirya, ilimi tacacce wanda magabata suka ƙarar da rayuwarsu akan kafa shi da inganta shi, abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bi Allah ta kansa, suka gamu da Allah lami lafiya. Sahabbansa suka bi Allah lami lafiya, tabi'ai suka bi Ubangiji ta kan wannan hanya sai gamu da Allah lafiya kalau, tabi'u tabi'ina suka bi, har Allah ya kawo irin Sidi Abdulkadir, Allah ya kara musu yadda, suka cafi wannan tuta suka ci gaba da ita. Ta kanta Allah ya ba su dama su ƙara faɗaɗa wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama ɗariƙar Ƙadiriya da ita da abin da yake na rassanta, irin su ɗariƙar Shaduliya, irin su Naƙshabandiya, wannan su ne tsoffin ɗariƙu waɗanda duniya ta san su, da duniyar Musulunci, da duniyar Turawa, da duniyar Afirka. Kimanin shekara 1000 ana isar da wannan amana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta kanta aka samu damar yaɗa addinin Musulunci da nasharuwarsa a ƙasashen duniya. Tun ana faɗa ana ba da labari muna ji, har Allah ya kawo dama da kuma muna shiga da kan muna ganin irin yadda abubuwan suke. Irin wannan shiriya ta albarka ta alkhairi ta fantsama a duniya, ta yaɗu, ta shiga ko'ina. Yau ba maganar nahiyar Afirka ake kawai ba, wannan hanya ta Sidi Abdulkadir ga ta nan ta mamaye Afirka baki ɗaya. Ƙasar Nijar, ƙasar Sahel Arch, Cote d'Ivoire, daular Benin, duka dauloli ne na Afirka. Amma idan ka samu dama ka je lokacin da suke halarar bandiri ko suke zikirin amfani, sai ka dinga jin kamar kana gidan Ƙadiriya. Wannan abin godiyar Allah ne. Haka mun yawo ƙasashe iri-iri, irin su Turkiya, irin su Malaysia, irin su Indonesia, za ka ga wannan tuta ta Abdulkadir Waliyullahi tana kaɗawa. Shekara 5 kenan na samu ziyarar wani mutamar da aka yi a Indonesia. Akwai wanda sun karɓi lazumin Ƙadiriya a hannuna, daular Indonesia can cikin Asiya kusa da China. Wannan albarka ta tafi har cikin daular UK, United Kingdom. Tun da ma kun daɗe da sanin Allah ya ba mu da'irori da waɗanda suke tafi wannan tuta, ana ci gaba da yaɗa ta a wannan tsuki mai albarka, hatta kai ga muna suna musharaka da muna musharaka da su, su zo hidimanmu na Sidi Abdulkadir a nan, kuma mu je musu daga daular wato Birtaniya. Allah ya ƙara faɗaɗa wannan lamari ga shi bana har cikin Amerika. Allah ya sa mun je mun haɗu da wannan albarka da Sidi Abdulkadir, ga ta nan tana ta yaɗo. Bayan sallar nan in Allah ya yarda za mu ga yadda ziyarar mu ta gudana a Amerika. Ku ga yadda ake tatocin karɓar wato Abdulkadir Waliyullahi a daular Amerika da ake gani ita ce tafi tsayawa a cikin Turai a yau. Wannan duk albarkacin ikhlasi ne. Magabatan sun tsaya sun yi aiki don Allah saboda Allah, Allah kuma ya karɓa. Sanda bishiyar da Allah yana ta mata ruwa da taki, ga ta tana ta tashi tana furanni. To muna yi wa Allah godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma taimake mu akan ci gaba da yaɗa wannan alkhairi ya ƙara inganta shi. Duk wanda za ta taimake mu akan wannan, Allah ya taimake mu da mu da su baki ɗaya. Ga azumin Ramadan ya zo, mun yi wannan ibada lafiya, mun yi ta lafiya, mun gama ta lafiya, kuma ba abin da za a yi wa Allah sai godiya. Dukkanin irin abin da muke fata mu gani A cikin wannan albarka ta wannan lokaci Allah ya ba mu shi. Allah ya hore lafiya, ya wadata damar da za a yi abubuwan da za a yi duka an yi a cikin nasara, a cikin farin ciki. An yi wannan karatu tsawon kwanaki 30, wanda kamar yadda kwanan nan za ku ga.